Naira miliyan 600 'yan bindigar ke buƙata kafin barin Anas Ahmadu da matarsa Halima da kuma 'yarsu Jidda su shaƙi iskar 'yanci, in ji wani ɗan uwan Anas, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Ɗan uwan na Anas da ya buƙaci a sakaye sunansa, ya ce 'yan bindigan sun yi amfani da wayar salular Anas suka kira kawun matarsa Malam Ibrahim, wanda ya shaida musu cewa babu waɗannan kuɗaɗe da suke buƙata. Anas, ɗan shekaru 33, an yi garkuwa da shi tare da matarsa da kuma 'yarsa ƙarama a gidansa da ke rukunin gidaje na sabuwar unguwa da ke cikin garin Katsina, inda wani ɗan banga Abdullahi Muhammad ya gamu da ajalinsa a ƙoƙarin kai ɗauki ga Anas da iyalan nasa. A kwanan nan maharan sun ƙona wajen mutane 20 a unguwannin gidan Adamu Mantau, 'yar Maidabo da kuma Makera. A wata ziyara da ya kai Mantau, gwamnan Katsina Dikko Radda ya tabbatar cewa ana ƙoƙarin tura bataliyar sojoji ƙaramar hukumar Malumfashi, ya kuma umarci shugaban ƙaramar hukumar ya haɗa kai da sarakunan gargajiya wurin horas da matasa 'yan sa kai don ƙarin tsaro a yankin. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.